Tsintsiya kwashashiya. Sannu riƙaƙƙiyar kuɓewa. Sannu kuɓewa. Kin dawo? Kin gama yawon tabiɗi ɗin? Kusufa kusufa, lungu lungu, shago shago. Tun ƙarfe nawa na aike ki je ki ɗebo ruwa? Ba sallah azahar ba ta la'asar? Kin gama? Kin gama yawon zaka su shagunan maza?
Na taho ne da ƙawaye na mun ɗebo ruwan, shine sai muka ga wani mai mota, motan ya tsaya.
Mai mota?
Eh, ruwa ya ce zai zuba a mota, sai ce na taimaka mishi da ruwa, duk sai basu bashi. Shi ne na tausaya mishi sai na bashi.
Ya tsaya da ke ya miki me?
Ruwa na bashi ne.
Kika bashi ruwa. To aikin agaji na sa kenan. Ke kika ɗebo ruwan kika bashi. Duk garin nan babu wanda zai taimake shi da ruwa sai ke. Ke kaɗai ya gani. To daga mota kuma sai ina ko shiga? Ki gaya min gaskiya.
Wallahi ba inda.
Gashi na ji kina warin maza? Ki ce ba inda kuka je. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Ki ce shikenan kin tashi daga kwaila. An kawo miki da budurci. Ga
Ba inna, wallahi ba.
Ai kin isa, a ai kin isa.
Wallahi wallahi ban je ba.
Zan zo yanzu yanzu nan shiga sai in caji ki. Tsaf zan gani. Tashi mu je ɗaki.
Don Allah ki haƙuri.
Ai tashi zaki mu shiga daga ciki.
Wallahi ba.
A ina. Tashi mu shiga ɗaki. Gaban ubangi. Shiga shiga mu je. Shiga mu je. Ai ban san kin riƙa ba, kin isa ba, kin ƙasaita. Kin riƙa, riƙaƙƙiyar kuɓewa. Riƙa riƙa kike ji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salamun nan ne.
Ina wannan da tsohuwar ta ne.
Ah, la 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 la. Ale. Haba Amadu.
Ga kinan dai gawa ta kira ni kullum sai mu ringa jiran mu ji an ce kalalan kalalan an kaɗa mata ƙararrawa kuma na zo sai in ganki lafiya lau.
Wace ce gawa ta kira ni kuma? Yan shekara 10?
Ko?
Eh, ai in za a ɗaura mana aure a jirgin sama ma za a ɗaura mana aure.
A hannun Roma za a yi. Ta ce bari in biyo ki in zo in kwana 7 a cikin wannan ɗakin naki sai dai Allah ya raba mu lafiya kai yau mutum ya haka ba.
Sanda su. Kaki. Allah sarki sanda zuwa.
Ya gidan komai lafiya.
Lafiya kalau. Yaya hanya?
Ba matsala anya na shanye.
A'a, ikon Allah to.
Zan iya kwana ku a wannan tsofaffin ɗakunan naku.
Na zai ka gama wannan ma ka gama kofan ma ya taggade.
A zo a
Ai Allah ne i kawo ka ma.
a zo a taskaɗa ta.
Shigo ciki, shigo ciki.
A zo a taskaɗa ta.
Hawa Talatu, aka jiya kuma muka yi da ke za mu haɗu a dandali ba ki zo.
Ke dai bari, wallahi na yi niyyar zuwa ne sai na yi baƙo.
Ah, gaskiya ne, ki ce mutumin ne ya zo.
Wallahi.
Amma kuma aka ƙi zuwa da shi dandalin mu gan shi?
An kiwaye ni shi zan je da saurayi na a ƙwace mu.
Haba ƙawata. Ba ki yarda da kanki ba ke.
A'a, na yarda da kaina, namiji yanzu tarere su fa ake yi.
Allah ko?
Allah kuwa.
Ƙawata kenan. Gaskiya ne. Dan sai yaushe za mu gan shi a dandali? Za mu ga.
Wayo Talatu. Talatu!
Ai ni ba ruwana da kai, jiya muka yi za mu haɗu a dandali ka ƙi zuwa.
Ne saboda tsabar sanki da hotonki da ke yawo. Kin san me hana ni zuwa
Me ya hana ka zuwa?
Ba ce ta ake da kuku kuma sai ki zuwa aikin babu in zo gurin ki.
Ni dai daga yau in dai muka ƙara alƙawari za mu haɗu a dandali baka zo ba, ruwana da kai.
Wallahi dare ina mutuwar sa.
Kowa da saurayinta a dandali, ni kaɗai ne ba saurayi.
Yanzu rafi zan ɗebo ruwa amma saboda har bar san ki zuwa sai da zo gurin sannan kuma shi kenan na ji. Yanzu sai ki hau baya ki raka ni mu tafi rafi ko kuma ki biyo ni mu je.
To sai dai in bi ka.
Ki hau ba, hau ba, ha ha.
Kwana biyu. Ai da ka ɗiban kara na gama yanzu na ɗebi kara ka yau mun ɗebi dami dami. Yanzu na gama tara karan gona.
Ka ce ka sha aiki.
A na sha aiki, ai an yi taron kara da yake kin san yanzu lokaci ne na kwashe kara. Wallahi. Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau.
Dan kallon soyayyan nan kan? Yawwa ko kefa? Eh? Wai me yasa na ga an fiye aiken ki ne ba a aiken kanwarki?
Ana yawan aike na? To ba ni ce babba ba?
Ce to.
A to ai ita karama ce.
Karama ce da aka duk inda zaki nan kike zuwa?
Sannu.
Yawa sannu. Ina yini baba?
Ina gajiya, ina gajiya.
Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya lau baba.
Madalla, kin yi bako kuma kya bar shi ko ɗan ruwan nan ba za ki kama ya sha ba. Tafi ki je ki karɓo mai ruwa.
Sannu baba.
Maza ki ɗauko a kofin nan na mai mutala.
Sannu baba.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ba titi biri ba ne ba?
Shi ne kware kwa.
Ɗan gidan ilu?
Kware kwa ini mai jaki ba na nan bai kware kwa lafiya lau.
Sannu, ina gajiya. Ya gida? Ya gwaggon naka?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Sannu, sannu, sannu.
Yawa sannu. Yawa sannu.
Oh, ashe kai kake son nata.
Wallahi ni nake son ta wallahi.
Allah sarki, Allah mai iko.
Abu yarinya ta nuna ma alamu tana so.
To, amma ka san abin aka ce gida bai kamata mu ba ku abu a rufe ba.
Baba.
Ko ba gaskiya ba. Saboda yarinyar nan ni ce uwarta. Kuma ni nake da alhakin in sanar maka da komai. Abu na gida ba a so a baka abu a rufe nan gaba a zo a ce ba a ji daɗi.
Gaskiya ne.
Gaskiya yarinyar nan tana da larura.
Eh?
Ƙwarai, larura kuwa shine kunsun waisu ce.
Ai ban gane yaran nan ba.
Ko?
Eh.
To mata maza ce.
Iye? Mata ne.
Mata maza. Tun tana karama Allah haka aka haife ta. Kaga muka yi ta jelan zuwa asibitin birnin muka yi ta jele, to ka san uba babu hali. Shine ma kantoman nan laddin ya ce da za a sa hannu, aka je gurin ta mai gari, aka je can gurin shi kansa hakimin garin nan. Aka yi ta cuku-cuku, Allah bai yi a yi mata aikin ba.
Na'am. Ba a samu ba.
Muka je asibitin birni, muka je can asibitin Zaria. Aka ce larurar ta wancan asibitin. To sai aka ce ba zai yiwu a yi mata aiki ba saboda ita ta fi ƙarfi a ɓangaren maza.
La ba ta lafiya. Na me? Ba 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 ba.
Amma ban ce ka gaya wa wani ba.
A mazan.
Ta fi ƙarfi a ɓangaren maza, ma'ana halittar ta gabaki ɗaya ta maza ce.
Maza.
Ƙwarai, da abokinka kake hira. Wannan duk soyayya da kai nisa da abokinka kake.
Ki ce da abokina nake hira ban sani ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Kuma ka san babban matsala?
Eh.
Aljani ne ya aure ta.
Arjani fa kika ce.
Ya ƙwarai kuwa. Duk daren duniya haniniya take ta doki. Kuma idan na tashi haka nake ganin siffar alfadari take koma.
Alfadari fa kika ce.
Ƙwarai kuwa. Wallahi alfadari take koma zuriya.
Baba ba ni guri.
Idan nan na ni nake gane gane ai ga hanya kana kar ka manta.
To bari in je. To ai dole in manta na gigice. Alfadari.
Ina ka tsaya ta kawo maka ruwan sai ku yi sallah.
A bari ta baki in ta zo.
Ni tafi ta farin jini ya zo wani ya rabe a bango shi soyayya ta ci jambaki ta fuska ta shaka tambayi za ta gaya.
Gaskiya Ladidi ko? Ina jin tausayin ‘yar uwarki Sakina irin halin da ta tsinci kanta a cikin gidanku.
Ni ma kaina ina tausayin ta. Amma babu yadda zan yi ne. Sai dai mu ta taya ta da addu'a. Kawai shine.
Gaskiya kam sai dai mu ta taya ta da addu'a, Sakina tana cikin wani hali kam.
Gaskiya dai abun ba daɗi. Ko da yake rayuwa ce, wata rana sai labari, wata rana za ki ga kamar ba a yi ba.
Ladidi, wai to yanzu ina Sakinan take ko?
Allah tana can gida an saka ta aiki.
Oh Allah sarki Sakina, Allah dai ya yi mata matsalan nan da take ciki.
Wallahi ni kaina wannan abin da ake waya tana damu.
Gaba ɗaya sai abu ya riga ya shafa min baƙin jini, sai aka kamar ni da ni ake haɗa baki ake yin wani abu, ko kuma dan ni ake yin abin nan.
Gaskiya.
Haba dan
Dama dole ya ce haka. Gaskiya Allah sai ya so.
Wannan abu dai sai dai addu'a kawai.
Sai dai kan yi tafiya ta da garin Sakina tana cikin
Yawwa, ya zancen ranar saurayin kin nan. Kina mana hira kuma ba a ƙarasa ba, kuma sai wani abu ya zo ya shiga.
Ni kuma jiya ma baki je dandali ba. To ita da take zancen saurayin nata garma garma ne. A haba.
Lalle. Kun zo da bayani. Kun zo da bayani wurin nan.
Sakina. Sakina.
Ami na kira kike?
Ba kira nake ba, karatu nake. Wani ina kina kike yi? A'a, karatu nake. Jawab sai ki ban amsa. Sai ki wani ku kirikiri da ido kina kallo na ko? Shegen ido a koɗe. Ki je ki kai wa gwaggo. Rike da kyau. Kuma ki tsaya ki kwance a hanya. Ki fita ƙofar gida ki kwance, ko ki shiga sauran makota ki kwance ki ci. Ko a ɗauki naman kai. Dan kin saba. Kwaɗayi da gwalai da ƴan lisuwa ma a nan ta ganki ta ƙale. Kunkuni kike ba? A ina cewa mayar mun da martani. Kinki ya uwar timbele, kin san gidanku sai an kamo ki. Ai na zata haka zaki tafi da ƙirjin kansan kansan. Ki nuna musu kin fara kirgar dangi.
Ikon Allah, yau an kwana a ƙauye. Ka yi kwanan ƙauye fa, bari in tashi in zo in kwaɗa maka zogala.
A'a, ba magana fa wani ya kuwa da su zogala nan, magana ce ta snacks da kuma abin da zan canji daɗi a rayuwata.
Ai ni sanasir na sani, ban san snack ba.
A'a, ba snacks ba, snacks.
Sinas. Ni ban san wannan suna ba.
Yaran da nake shigowa garin nan fa na haɗu da wata yarinya.
Na'am.
Wata ta taimaka min da ruwa na zuba a mota.
Kai.
Da gaske.
A nan ƙauyen?
Na so kuma a ce na san ta wallahi dan kyautata mata saboda ta kyauta.
Ai ƴan matan garin nan suna da kirki.
Wallahi.
Suna da kirki, ina ma na san inda take.
Bari in kawo miki saƙon gida ya mu dora magana ta.
To, madalla. Ai, Allah, oh, yaran nan. Haka ƴan Abuja suke cin wani abu wai shi masu.
Me ai kai, ina sa ki zo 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 kamar ki, ina kika kai min kuɗin na? Ina kika kai min kuɗi na?
Wallahi in na ba da gangan na yarba.
Kika ya? Kika ya? Kamar ki? Kamar ki ban huce fushin aike ba? Kamar ki? In aike ki da kuɗin dashin ki je ki karɓo, yau ɗauka ta ce? Na gama cika burina in sami 'yan samiri in siya in sa muku a ƙarƙashin gado. Ko yanzu miji ya fito na yi fito na fito da Samiru, mutanen unguwa su shaida su san cewa tallan da kike mun ban wahal da ke a banza ba. Mun tara abin arziki kamar ki yanzu za a kai ki ɗakin miji, za a samu bini in bi ka? Kya jiya jikin ki ma asarar da kike, wallahi wallahi sai na fanshi a cikin ki jiya jin wata 15 ina zubin dashi, rana ɗaya ki min asara. Aike ki da kuɗin ki je ki zubar min a hanya. Ai ba ni da ki ji a jikin ki mara mutunci kamar ki, aike ki da kuɗin ki je ki zubar min. To wasan ƙasa zaki ko ƴar gala-gala? Wasan ƙasa ko ƴar gala-gala?
Allah Muhammad Rasulullah. Tsohuwa.
Na'am. Yaya?
Bacci ki ne mace gina.
So nake a ɗan gyare-gyare nake ne, ba na bacci da yawa irin wannan.
Ya bari ɗan zagaye ƙauyen naku in ga me yake faruwa.
Ka ji wani iya yi, nan ƙauyen bai fi ma garin naku in Abuja ba?
To da Allah ya sa a ƙauyen aka yi ki, ai dole ki haƙuri ki ji haƙuri.
A ya fi ko ina, ni ya fi mun ma Abuja.
Mun san ƙasar mu ta fi ko ina.
Ko son ke in sake dai gaban mota mu zagaye garin da ke.
Wai wai wai, ni in ba zan hau motar ka ba ma. Ga kafata ita ce mota. Duk inda za ni ga kafata.
Ai kun sha wuya. Ai ba kawai ya sha wuya. Wallahi ku dai kun huta wata wani ɓangaren wani lokacin kuma kun sha wuya.
Gaskiya. Kak. Mun sha wuya to.
Sai na dawo.
Kaga wannan yaro. Wai wani lokaci wai mun sha wuya. Tafiya da kafa kuna ba inda ba za ni ba. Me mota? A ba yaro. In za ka dawo kai ƙarfi, ka dawo kai ƙarfi.
Duk lokacin zan yi tafiya in dawo gidan nan ba zan same shi lafiya kalau sai na samu abin da zai tayar min da hankali. Ya aka wani yarinya ta kare?
To. Ji ne kamar an yi sallama. Sai na ji kamar an yi sallama shine sai na taho da sauri. Zan fito shine sai na zame a ƙofar ɗaki na fara.
Karambaninsu ne fa na yara. Da in ka ce su bari ba za su bari ba. Ka ganta ita kamar tinkiya take. In ta rinka bazar-bazar a cikin gidan nan har waje, ka san halinta. Ko kai magana a banza sai dai sani in ta surutu makota na jina baki na yayi tsaho ba zan iya magana ba.
Ya isa haka da Allah. Ke Sakina, dubi girman Allah. Ki gaya min gaskiya, wane ne ya karya?
Haka aka yi.
Ladidi, dubi girman Allah. Ki gaya min menene gaskiyar abin da ya faru.
Haka ne.
To shikenan. Na tattara komai na fawwala Ubangiji. Duk mutumin da yi dako ya ɗora sharri a cikin zuciyarsa, to ranar alkiyama kayan da ya ɗora zai masa wahalar saukewa. Kun gane abin da nake gaya muku? Ku zauna lafiya tsakanin ku kuma kula da duniya. Duk mutumin da ya ajiye sharri a cikin zuciyarsa, wallahi tallahi ba zai nasara ba. Duk mutumin da ya gina alheri kuma komai wahala, komai masifa, wallahi tallahi shine mai nasara. Ba komai wannan abin da ya faru. Kuma sannan ku ɗauka ƴan uwan juna ne. Ko wani shaiɗani ya zo zai raba tsakaninku, to kar ku rabu. Sannan kuma a dinga kulawa. Da daddaren za a fito, kafin a fito a hirji. Da rana za a fito a yi hirji. Domin akwai shaiɗanin mutane, akwai shaiɗanin aljanu.
Wannan ai sako ne, magana kake gayan malam. Kamar me? Me na yi? In ka ba su ka ce a'udhu billahi ni ce shedani kenan? A cikin gida? Ni za a yi wa hirji? Ni ake neman tsari gani kuma?
Ni wa ƴaƴana magana ne saurara. Allah kyauta.
Ni za a yi wa addu'a kenan dan ni ce shedani.
Allah ya kiran sallah.
Na zata zaki ganganci ki faɗa. Wallahi da hankalinki ya tashi. A sararin subhanahu wata'ala nan. Wallahi da kin ga bacin rai, da kin ga tashin hankali. Da na ƙara miki wata karaya bayan karaya. Na zata zaki kuskure ki faɗa.
Kai, Ahmad, ai na je gidan yarinyar nan, na je na ga wata bakar wahala da take ta faman sha. Kai baka ga irin halin da matan ubar take bata ba.
To ainihin iya abin da yake bani mamaki shine ita ce yarinyar da na gaya miki ta taimaka min a lokacin da nake shigowa garin.
Eh. Ha, Sakinan, ai ko mutuniyan kirki ce.
Kwarai kuwa.
Ai garin nan, wato ƙauyen nan, wato ita ce dai ta farko wacce ni na yabawa. Ga haƙuri, ga ba mutum kowa girma. A sanadiyan ma wannan muguwar matar ubanta har ta sa ta karye. Ta karya ƙwas a hannu.
Amma fa ni iya in dai ba damuwa fa gaskiya ni ina son yarinyar da aure.
Da gaske kake?
Gaskiya ina son aure ta.
To in dai da gaske kake kan ba shakka ka kyauta za ka cire ta daga cikin mungun ƙangin da yarinyar nan take ciki.
To ni kam Allah da gaskiya ni da gaske nake.
To in dai haka ne to Allah dai kulla, ni kam na yaba wa Sakina saboda ita ce wato ta farko a ƙauyen nan duniyan kirki.
Gaskiya da alama haka.
To Allah ya kulla. Allah ya kulla, in dai haka ne kam na je na same su. Gaskiya za a yi magana.
In dai da gaske ne.
Hakika ka ci ɗan yarinya daga cikin ƙangi nawa.
Wallahi in dai ka cire ta daga cikin kangin nan, wallahi za ka ma samu lada daga Allah. Gaskiya tana cikin baƙin wuya. Amin.
Je dike am wato ki san abin da yasa na ce mu dawo daga nan gurin. Kin san mutane yanzu a garin nan idan aka ga Allah ya rufa ma asiri. An ta faman ya maɗi da gutsuri tsoma da surutai. To abin da nake so da ke Ladidi, duk wani saurayi ko kuma wani wanda ya kwana ya tashi a cikin garin nan, duk zancen da zaki ji a faɗa in dai a kaina ne, ki sa wato ainihin hannu ki toshe kunnen ki, karki ji shi ma'ana. Saboda sharri da ganin nafisu shi yasa haka kawai suka ɗauki tsana suka ɗora mu.
Saboda suna mana hassada.
Eh, ana hasada. To ni kuma nace in Allah da ni da Ladidi to fa mutu ne ka raba. Eh, duk ma wanda yake tunanin za mu rabu to ba za mu rabu ba. Bayan nan kuma ina so da daddare zan biyo ta nan gidan, zan ɗauke ki sai mu je dandali. Kin gane, idan muka je dandali, a bayan mun ɗan gama abin da za mu yi a dandali sai mu ɗan matsa gaba saboda akwai magana da nake so in gaya miki. Kin gane ai. Amma duk wani wanda zai ce wani ya maɗi a ta maganganu a kaina, ki ƙyale su.
To shikenan, yanzu ya zancen auren namu ne?
Aure kake da mu za a yi Ladidi. Za a yi aure, kin san komai lokaci ne, musamman ma aure. Za a yi.
Ka ga bari in zo gida.
Mu je raka ki hanya. Bari ma in rufe.
Kada na ce kuma za a gani da
To ai yanzu na rufe fuskata ba su ganni ba. Ai kake da kin san A ba ki da matsala, zan zo.
Kaga dai zan jira ka kafa.
Sai na zo, zan zo.
Wato a dalilin da ya sa na tako na ce sai na zo har gidan naku. Wato abin da kika yi min gaskiya na ji daɗi matuƙa. Saboda duk wanda yake cikin irin wannan taimakon aka taimaka mashi zai ji daɗi. Magana ta biyu kuma ita ce daga wannan lokaci zuciyata take ta kiyasta min wasu abubuwa sakamakon cewar ni na ji a raina ina son ki kuma auren ki nake son yi. Amma bafulata na ƙauye kamar ki zabgegiya ba a ce babu wani ba ko kuma wata magana tsayayya. Shi yasa ni ce in tuntuɓa dai zai fi.
Gaskiya ne, na gode da jin bayaninka.
Eh.
Amma gaskiya ba zan ce i ba, ba zan ce a'a.
To.
Sai dai shawara ta ka aiko magabatan ka tambayan maka.
A wannan yayi daidai wallahi, a guje ku zan turo su. Ma'ana kenan yanzu kin amince da abin da na zo da shi.
To na ƙi.
Na yi farin ciki, ya hannun naki?
Ina da sarki.
Na yi murna. Yanzu sai dai in ce sai sun zo ko me zan ce? Ba za ba daɗe ba.
Yadda ka ce.
Ki ce ina gaida su manya.
Bakar uwa mai sa kwalla, bakar uwa mai sa hawaye.
Bakar uwa ta sani kuka, na yi kwalla da idona, Allah za na kaiwa kuka zai mana maganin kowa.
Bakar uwa ta sani kuka, na yi kwalla da idona, kun Allahu zan kai kuka, zai mana maganin kowa.
Kowa ya tunna bara wata baɗin ce ba ta yi daɗi ba, ni ta fara kaina na tuna dan ba ta yi daɗi ba. Mu ɗau haƙuri komai zai zamo kamar bashi ne ba. Allah magani ne bakar uwa ta samu mun yi rabewa.
Bakar uwa ta sani kuka, na yi kwalla da idona, kun Allahu zan kai kuka, zai mana maganin kowa. Ni dai na yi kuka da idanu hawaye yana ta kwaranya, mai zana ce da mama sai dai in ce Allahu ya shirya, da na san da sannu sannu komai za ya zo ya sauya, tunda mun kai wa Allah kuka komai zai karewa.
Bakar uwa ta sani kuka, na yi kwallo da idona, Allah za na kaiwa kuka zai mana maganin kowa. Muna zama na jin daɗi ni da ke, ashe ba za mu daɗe ba, amma babu komai alsayin hakan shi ne riba. Idan ba mu hasada soyayyar ba za ta yi karko ba, na yarda da ke ki amince da ni karmi warewa.
Bakar uwa ta sani kuka, na yi kwalla da idona, kun Allahu zan kai kuka, zai mana maganin kowa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.